Baba Suda, Sarkin Labari.
Hayya ala sala, an rufe shaguna an tafi sallah, shi kuma da ya tasa alwalar sai ya tafi gurin baburin masallatan ya sauke shi a jak.
Lokacin da ake sallar isha'i an shiga masallaci.
Shi kuwa wani an yi zargin da jinginau ko da nauha na tashi yake yin amfani.
Ni a ɗabi'ata ma bana nauyi bacci, amma a ranar har ya shiga gidanmu ba ɗakin da bai shiga ba. Kai ƙarshe har sai da ya samu damar yin bayan gida ma a ban ɗakin gidanmu.
Rundunar ‘yan sandan jihar Kano ta magantu a kan magidancin nan da ya fita da iyalansa masu ƙwatan waya suka hallaka shi.
Mun samu rahoto akan cewa wani magidanci.
Shi kuwa wani a wajen baiwa fulawa ruwa da tsinkar fure ya yi nasa gaman.
Sun kai mata suka ta cikin gida da gudu. Suka bi on takalmina muka yi kalma da ita nace ya ce.
Ku tare, ku tare, ɓarawon waya, shi kuma ɗan Fulani ya laɓe a kan kwana ya ɗaga sanda.
Wajen riga Fulani, mai taimakon wani ɗan Fulani.
Wani uba a unguwar Jakara ya hallaka ɗan cikinsa ya kuma take a guje.
Ba gudu ne ba wallahi. Sannan na fito na shiga gidan nan farin gida na shiga kewaye na zan yi baya.
Ku dai kai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, laƙabin Mande tushen aiki. Kuma mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar da ke rajin ci gaban karatun marayu da 'ya'yan marasa ƙarfi da ke ƙaramar hukumar birni da kewaye, wato Kano Municipal Educational Support Forum Kamespo, Comrade Ahmad Bako, ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su yi duba kan yanayin da makarantar Hasiya Bayero take ciki na bolar da take maƙwabtaka da makarantar. Ahmad Bako ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar da ƙungiyar ta kai makarantar firamare ta gidan Makama da makarantar sakandare ta Hasiya Bayero domin duba halin da karatun 'ya'yan marayu yake ciki. Masanin tattalin arziki a makarantar koyar da harkokin kasuwanci a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Farfesa Murtala Sagagi ya ce samar da wadatattun masana'antu a arewacin ƙasar nan zai iya rage marasa aikin yi. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network, Comrade AA Haruna Ayagi, ya ce wasu mazan a yanzu saboda halin rayuwa suna guduwa suna barin iyalansu a cikin wani matsanancin hali na rayuwa. AA Ayagi ya bayyana hakan ne ta cikin shirin Wannan Rayuwa na nan gidan rediyon Dala FM. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To yanzu kuma sai jakadiya Salma Hamisu Musa, ɗauke da wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin mai unguwar Wujinare ya rikide ya koma shago.
Za mu fara da saƙon Sa'adatu Hausawa inda take cewa Allah ya shirya mana al'umma, mai ya kawo duka, saƙo daga Mudassir Kiru, Allah ya shirye mu baki ɗaya, saƙo daga Jamila Sabo, kamata yayi a cire shi, saƙo daga Mafitar Garba, gaskiya mai unguwa baka kyauta ba, saƙo daga Ismail Mai Zane, mai gari a ringa kai zuciya nesa, saƙo daga Bilkisu Gaida, dukan talaka Allah ya kyauta, saƙo daga Usama Tukuntawa. To har da cire haƙori, saƙo daga Abba AS Sheka, a gaskiya mai unguwa baka kyauta ba, saƙo daga Yusuf Aminu. To mai unguwa a kai zuciya nesa, saƙo daga Fa'iza Ciyama. Wannan abu sai dai mu yi addu'a, saƙo daga Usman Na'ibawa. Haba mai unguwa da girman ka, saƙo daga Manasir Mai Dabba.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yanda aka yi zargin wani mai baƙar sana'ar cikin dare yana aiki da jinginau ko da nauha na tashi. Domin da zarar ya shiga gida sai annau musaƙilu barci mai nauyi ya baibaye su su kasa tashi. Ya kewaye kowane lungu da saƙo na gidan iya ransa. Har ma bayan ya cika aiki sai ya zagaya ban ɗaki ya biya buƙata kafin ya fita.
Kai ƙarshe har sai da ya samu damar yin bayan gida ma a ban ɗakin gidanmu. Maƙotanmu akwai wacce aka ɗauke wa wayar, ita tata ta sa a jikin rigar fulo, ta sa fulan a jikinta ta kwanta da shi, amma da ya tashi da ya zara wannan. Kuma ni a ɗabi'a ta ma ko motsi na ga sai na farka, amma a ranar har ya shiga gidanmu ba ɗakin da bai shiga ba, saboda a jikin yaron ma sai da aka samu layu da abubuwa da guraye dai. To amma mu duk ba wannan ne muradi ba, abin dai Allah ya shirya su, saboda kowa da kalar kaddararsa.
To shi ma matashin dai mun zanta da shi.
A ba wani abu ba ne, kawai dai Allah ya yi in muka ce sai ka abu ya kai ma kamar wasa. Tana tashi ma a irin haka, amma ni ba ta taɓa tashi mun ba. Na je na kira sunan wannan kuma alhalin bai san komai ba a kai, wallahi Allah. Aka zo aka kawo mana, mun fara magana a gurin mai girma mai shari'a, sai ya ce a kai mu gidan gyaran hali tsawon sati 2 muka je, sai yau muka dawo. Amma ni dai ina neman afuwa.
Ka san fa wanda aka fi wa afuwa wanda watakila bai taɓa yi ba ne.
Gaskiya ni na taɓa yi, kuma in Allah ya yarda daga wannan ba za a ƙara ba.
Fata na kawai Allah ya fitar da ni, Allah ya cire ni daga zargi, tun daga yaro ya faɗa ni aikin famfo nake koya masa.
To, kotun dai da aka kai matashin ta shari'ar Musulunci cikin birni mai lamba 1 ta ce, ya koma gidan mazan matuƙar babu mai belinsa, a dawo da shi ranar 22 ga watan da muke ciki, don a gabatar da shaidu a kan wancan matashi na biyu da aka yi zargin ya shigo da shi babu ruwansa. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. To a yayin da aka yi zargin wancan matashin yana aiki da jinginau ko dannawa na tashi, shi kuwa wani matashin sai da ya bari an yi hayya alassala an rufe shaguna an tafi sallar. Ashe shi kuma da ya ɗaura tasa alwalar maimakon ya tafi masallacin sai ya tafi gurin baburan masallatan ya sauke shi a jan.
Lokacin da ake sallar isha'i an shiga masallaci kawai yazo zai ɗauka, Allah ya bada iko aka cafke shi, kuma mun gode wa al'umma da basu ɗauki doka da kansu ba.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya ce kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka kama matashin Adamu Abubakar fiya-fiya ya zanta da shi.
Kai ya sunanka?
Sunana Bashir Muhammad.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan ƙofar ruwa ne.
Me kai aka kawo ka nan?
Satan mashin.
Wani irin mashin ka je zaka sata?
Zancen.
A ina?
Tashan unguwa uku.
Dama kana ɗaukan mashin?
A'a, yau ne karo na na farko.
Kuma muka bincike shi ya tabbatar mana ya ɗauka, muka miƙa shi hukumar 'yan sanda.
To sai mu ce Allah ya ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. To a nan kuma mai sauraro abin fa babu daɗi sai haƙuri da addu'a. Domin dai wani magidanci ne a yankin Sharaɗa ya fita da iyalansa unguwa a mota. Bayan kuma ya dawo su kuma masu ƙwatan waya da makami suka tare masa hanya. Har ma kuma aka yi zargin sun hallaka shi bayan sun ƙwaci wayar. Subhanallahi. Haka ‘yar uwarsa wadda aka yi a kan idanta suna tare a lokacin ta shaida wa jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Mun zo nan gida mun yi fakin mota mun tafi da ƙafa mun gangara muna tsallakawa sai wasu mutum uku kawai suka zo suka shiga gaban, sai suka ce mishi ba mu waya. Ya ce waya kawai, kafin ma ya ƙara furta wani abu kawai suka caka mai wuƙa, kuma fa ya ba su waya. Mun yi ihu mu nemi taimako mutane su fito su kawo mana agaji, guduwa suke yi su ma. Allah ya gafarta mashi ya sa can tafuna.
Kuma wani ikon Allahn dab da za a yi masa ƙwacen wayar da ya sanadiyar mutuwar tasa sai da yawa amininsa kyautar waya shi ma.
Yana da wata waya mai sim 4, na je gidansa damun tun kwanakin bayan da Allah ya bani wannan waya. Ina zuwa tana aljihunsa ya ɗauko wayar ne ya miƙo min.
To ya zuwa yanzu dai rundunar ‘yan sandan jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta maganta kan al'amarin.
Mun samu rahoto akan cewa wani magidanci mai suna Muhammad Suleiman ɗan kimanin shekaru 37 da ke unguwar Sharaɗa, wasu ɓata gari suka tare shi, suka kwaci wayarsa kuma suka caka masa wuka. Mun ɗauke shi mun garza da shi babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ya rasu.
To muna addu'ar ya Allah Ubangiji ya ji kan marigayin, ku kuma jami'an tsaro alasa nema ya tadda samu. Sauran jama'a kuma su rinƙa ba da gudunmawa ta kai ɗaukin gaggawa lokacin da abin yake faruwa. Ko da dai shi kuma wani ba ma a titin idan jama'a da za su kai ɗaukin ya gamu da nasa ibtila'in ba. A ɗan wani ƙwarya-ƙwaryen layi ne ba wai kamar babban titin ba. Lokacin da ya je wajen bebin da yake fatan ta zamo matarsa ya tsinki fure ya kuma bai wa fulawar soyayya ruwa ta sha.
Ba ma an karɓa za su kace ni in kawo waya ba. Kawai ji ne akwai an caka mu an fusgi waya da. Sun kai mata suka ta cikin gida da gudu da suka yi gaba. A gaskiya wannan da su biyu ne kuma gaskiya matasa ne. Lago suka tsira mai na kusa shekara 2 ina zuwa kuma yadda yanzu ana gabanin ƙarshe kuma wani abin ya faru da ni.
A lokacin bayan abin ya faru, ya soyayya misali ta kasance?
To an ci gaba, an yaran nan na zo ana mun treatment ba an mun treatment kuma a ƙofar gidansu ne. Suka kama ruwa nan ci kafafu na ɗauko suka mi on takalmi na muka yi salama da ita nace ce da Yi mara to me za a fasa?
Ka ci gaba da soyayya. To dai hakan bai hana komai ba kenan.
Ai ba abin da zai hana ni kamar ranar ma inda na je kamar ranar ma ta yana ƙara koma.
To matashi sai mu yi maka addu'ar Allah ya raba ka da ‘'yan yahun ƙwacen budurwa masu zuwa da kuɗi fala-fala. Ka san wasu matan da iyayen zamani idan har sun ga kuɗi, yanzu sai ka ji an ce ya haƙuri ‘'yan samari, matar mutum kabarinsa. Bayan kuma kai gashi a garin neman matar aka so a kai ka wancan kabarin tun baka shirya ba. Ala kyauta. To can kuwa daga yankin Kumbotso wani ɓarawon waya aka fafaro a guje, ana ta faman ihu ku tare ɓarawo. Ashe tun wani ɗan Fulani ya ankara ya je kan kwana ya laɓe ya ɗaga sanda, yana jiran ya shigo ya kwantsaɗe shi lahira ce baƙo. To, amma fa sai dai an auna arzikin bai yi kwantsaman ba. Ɗan kaɗan ya ƙwandala masa kokarar aka yi tara-tara aka kama.
Sai suka yanke shi, suka karɓo suka danne shi a ƙasa, suka karɓo suka tafi. Sai muka biyo su da gudu, suka irin tarwatse wannan muka rasa wanda za mu bi. Su kuma wannan suna ba shi da yake yana kwance yana ihu waye shi waye shi barawo. Sai ni da ɗaya abokin aikin na Allah ya ba mu sa'a muka biyo shi da gudu, suka dan shigo cikin biyo ta nan unguwa haka wajen riga Fulani da taimakon wani ɗan Fulani.
To duk da cewar dai ɗan kaɗan ya ƙwandala masan da alama fa ya ji kokarar, domin dai da jakadiyar labarin Khadija Rabi Indabawa ta tambaye shi, sai kawai ya ringa faɗin wai wani mutumi ne ya tare shi ya masa gora, yana faɗa yana maimaitawa.
Muka haɗu ni mun gora mun bi ta bayan makaranta da mu da Salisu, to ko shi ya riga ya karɓo ya siya, ni kuma yana fito ta nan muka haɗu ni mun gora.
To daman kwacen waya kuke yi wa mutane?
Ba taɓa kama ne kwacen waya ba.
To shi ma fa wanda suka yi wa ƙwacen wayar da wuƙa jakadiyar ta zanta da shi.
As we close ba, we be three where we waƙa dey come, na dem block us for road. They collect my phone and my shoe.
To gwara dai da Allah ya ƙaddara wancan mutumi bai yi kwantsaman ba, domin da yanzu haka wataƙila ya jiƙa wa kansa aiki ya kuma jiƙa wa jami'an ‘yan sanda. Tunda yanzu gashi dalilin kama na farkon sun ƙara kamo sauran.
Wanda Allah ya ba mu nasara a wannan dare muka kama mutane uku.
Sunana Usaini Malami, da ni da Harisu da Usaini muna tafiya, Harisu ya tare su da wukarsa aka karɓi wayarsa.
Mun same su da wuka mai tsini sannan kuma da waya ta wannan Kinsley ɗin wanda suka yi fashinta. Sun tabbatar da cewa wancan fashi wato na fan shekara na Kinsley su suka yi da wannan wukar kuma suka kwaci wayar wanda mun riga mun samu a wurinsa. Yanzu haka dai da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.
To har yanzu dai muna rundunar ‘yan sandan jihar Kano, inda shi kuma wani uba a unguwar Jakara, da aka yi zargin ya hallaka ɗan cikinsa ta hanyar yi masa dukan ƙoshi da taɓarya ya take a guje.
Ba guduwa ne ba wallahi. Dan na dan fito yin shiga gidan nan farin gida na shiga kewaye na zan yi ba al'amari ne Allah ubangiji ya tarfe da shi dai wallahi. Yaro ba ne wallahi yake ta mai yan tafa tafa yana kwana kai waje abin yana mai ciwa da mata ana mai roƙon Allah kuma dai yau da gobe dai yana dan duka shi kuma ce dai na dake shi wallahi Allah ya kawo alfara Allah ya da yana so wallahi. Abubakar sunansa.
Shekarun sa nawa?
Zai kai 10.
To yanzu dai wannan mahaifi yana hannun 'yan sanda, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike.
To da fatan Allah Ubangiji ya kiyaye kuma su ma jama'a su kiyaye, za mu je ga jakadiya Zainab Aminu Bakori, ɗauke da fannin nan na batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da ya fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta daga ranar Juma'a zuwa yau Litinin shine wanda ya samo asali daga maganar da Malam Aminu Daurawa ya yi ranar Juma'a huɗubar masallaci, inda ya ce akasarin masifu da yaƙe-yaƙe 'yan jarida ne suke haddasa shi, inda ya ce yana ganin su a matsayin munafukai. Sai dai a nasa ɓangaren, Sheikh Ibrahim Khalil ya ce 'yan jarida ta wani fannin daidai suke da malamai wajen faɗakarwa, don haka bai kamata a yi musu kuɗin goro ba. Shi kuma kwamishinan ma'aikatan al'amuran addinai Muhammad Tahir Baba Impossible cewa yayi ya kamata a fara yi wa malamai gwajin ƙwaƙwalwa a garin Kano, saboda masifan da take fesarwa ya fi masifar da HIV take yi. Sai dai Malam Ibrahim Khalil ya ƙara mayar da martani da cewa bala'in da 'yan siyasa suka jefa Najeriya daga 1999 zuwa yau gwara HIV sau 1000. Wannan labari ya ɗau hankali sosai, inda jama'a ke ta cece kuce a kai, tun daga ɓangaren malaman, 'yan jarida har ma da mutanen gari. Sai labarinmu na ƙarshe shine wanda shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya yi tafiya zuwa New York domin halartar wani taro na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 76. Wannan tafiya da shugaban ƙasa ya ji hankali sosai, inda mutane ke ta martani suna ganin gwara ya zauna ya ci gaba da kula da harkokin ƙasa akan ya yi tafiya. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To yanzu kuma sai Aisha Ibrahim Abdul da rahoton baiwa.
A wannan makon, fannin namu na baiwa zai tattauna ne da wani matashi mai larurar gani, Sagir Abubakar, inda yi mana bayanin irin baiwar da Allah ya masa, wanda yake har saƙa yana iya yi da kansa.
Ba da allura ake yin ta ba, amma kuma akwai da ake da allura ita ma.
Ita ma kana yi?
Eh, ina yi gaskiya.
To yaya ake?
Ban sai da kuke ce mai da Hausa ba, mafula ake ce mai irin abin da ake rufe TV da sauran wasu abubuwa. Kin ga ana saka da kwarashi kuke cewa ko? To kin ga shi ma duk na iya wannan.
Ta yaya kake?
To ai kina da zare da kwarashi sai ki kawo a gwada yanzu nan. Akwai irin jakankuna haka naku na mata na iya saka su.
Ta yaya ake wannan?
Eh to wannan naji na yi training su ma a Lagos gaskiya. Da zan roba ne ake amfani da shi wajen wannan sake-saken, wanda kuma gaskiya magana kun gani abin zai ba ku sha'awa.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun su kuwa shirin. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Saba Baban Fati, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.